Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abubuwa an daɗe mu ana yi mana. Tsare masu tafiya zikiri ake tsarewa ana kashewa. Ba za mu yafe ba, ba za mu bari ba, ba za mu shiru ba. Za mu ɗauki dukkan matakai za a ɗauka wanda shari'a ta yarda da su. Jama'an musulmi, muna kiran ba da haƙuri a shiru, kar a ce za a ɗauki hukunci a hannu. A yi haƙuri, muna bin gwamnati har za mu ga inda suka tsaya. To idan wanda suka tsaya ɗin bai mana ba, mu kuma sai mu shiga namu.
Kamar malam, me ake fatan ganin gwamnati ta yi a wannan al'amari?
Na farko dai, waɗanda aka kashe a biya diyyansu, diyan iyalansu, a biya iyalansu diyyansu. Na biyu kuma, waɗanda aka kama sun yi wannan laifi a hukunta su yadda hukunci ya tabbatar. Su kuma waɗanda suka yi ciwo a ba su diyyar ciwon da suka ji, kuma a ɗauki alkawari irin wannan abu an katse shi kenan, an datse shi kenan, ba zai ƙara faruwa ba. In ba haka ba, idan gwamnati ta ce ba za ta iya ba, ta bari mana waɗansu su kama su yi. In ta ce ba za ta iya tsare mutane ba, ta bari waɗansu mutane su kama gwamnatin su yi. Amma hakika an ƙure mu, an ƙure mana bakin haƙurinmu. Mun faɗa a cikin ladama, har mun faɗa a cikin zafin zafin jawabai irin wannan.
Gaishe ka ya cika kar alƙibla, alƙaulaki sashe gun.